Assalamu alaikum, sunana Mustapha Sa'id, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu da tallafi a jami'o'i mafiya tasiri a duniya. A yau na zo muku ne da bayani, ko in ce albishir, ko in ce sanarwa, tunatarwa ko nausarwa akan scholarship ɗin nan, wato Erasmus Mundus Scholarship, wanda Tarayyar Turai take ɗaukan nauyinsa. Erasmus Mundus Scholarship yana ba da dama wa mutane su je su ƙasashen Turai daban-daban su yi karatu na master's degree. Sau da dama zaka ga scholarships ne waɗanda zaka yi masters ne a makaranta ɗaya zuwa biyu, wani lokacin har zuwa uku ko ma fiye da haka a ƙasashe daban-daban. Zaka je wannan jami'an ko wannan ƙasan kai wasu 'yan semesters, ka je wani ƙasa ma ka je ka ɗan wasu semesters, har daga ƙarshe a zo kuma sai a baka takarda na masters. Kuma kusan akwai kwasa-kwasai wanda za su iya dacewa da kusan kowa. Don haka sai a duba comment section na wannan bidiyon domin samun irin scholarships da ake da su birjik na Erasmus Mundus Scholarship. A yi like, a yi comment, a yi sharing wannan bidiyon domin saƙo ya yi nisa, mu samu ƙarin jama'a mu na arewa waɗanda za su je su ƙasashen Turai, su je su jami'o'i mafiya tasiri a duniya, su yi karatu, su gino asalin abin da ake cewa capacity, su dawo mu ma su gina mana capacity a gida. Allah ya ɗaga Najeriya, Allah ya ɗaga Arewa.
Ku danna min subscribe a tashata ta YouTube.